Bismillahir Rahmanir Rahim. Masarautarmu kashi na 14. A cikin jirgin saman Azma mai zuwa Maiduguri a first class seat, lokacin da waitress ta kawo abin motsa baki, kasa cin komai ta yi saboda ta kasa sakewa da yanayin da take zaune a gefen Yarima. Ga ƙamshin turarensa da ke ƙara hargitsa ta, shi ko yayi amfani da wannan damar wajen ƙare mata kallo, kallon da bai taɓa yi mata ba, don har ya zarta ka'idan musulunci, don kallo ne irin na ƙurilla. A zuciyarsa ba abin da bai faɗa ba, wanda daga shi sai ubangijinsa ne suka sani. A zahirinsa kuma kamar ba ita yake kallo ba. Bai fi minti 10 ya rage su sauka ba Sa'adatu ta fara jin amai na taso mata, sakamakon wani iyamuri da ya gifta ta yana warin kashi irin na maza. Ai kuwa tana yin ƙurawa don ta tashi sai amai ya kelayo a jikin Yarima Sagir. Ba su da yawa a first class seat ɗin, da haka sai hankalin mutane ya dawo kansu. Sa'ada ta hau zazzara ido cikin tsoro. Bakinta na rawa tana son furta ban haƙuri, amma kalaman sun ki fitowa. Amma ga mamakinta ko a fuska bai nuna kyama ba. Wani irin kallo yake mata ya ce, "Sai kin goge min shi tas." Ta yi narai narai da idonta kamar za ta yi kuka, don damu abin da ta yi masa. "Dan Allah ka yi haƙuri, Uncle Yarima, ban yi da sani ba." A gundure ce da ita, "Na ce kin yi da sani ne? To ka yi haƙuri don Allah, ba zan iya goge maka ba." Suna wannan jayayya ne sai ga waitress ta zo don ta gyara wajen. Tana yi wa Sa'ada sannu don a zatanta ciki ne da ita. Kasancewar kayan jikin Yarima riɓi biyu ne. Ta saman kamar jabba take mara nauyi, akwai jamfa daga ciki, yasa ya cire ta saman. Sa'ada ta yi masa ta ɗauko turarenta a cikin jakarta ta miƙa masa. Karɓa yana jujjuya shi a hannunsa. Ita ma Fulani ce ta bata. A tunaninta zai buƙaci turare tunda ta yi masa kayan ƙarni. "Me zan yi da turaren mata?" "Ka fesa saboda ƙarni." Ta faɗa kamar za ta yi kuka don damuwa. Ta rasa da bakin da za ta bashi haƙuri. Miƙa mata turaren ya yana dubanta ta kasan ido ya ce a hankali, "Me kike tunani idan matata ta ji ƙanshin turarenki a jikina?" Sa'ada ta rintsa ido ta ce, "Ni fa ban yi da wata manufa ba, don ya kashe karnin aman ne kawai. Idan kuma ina son karnin aman ne fa?" Kallonsa ta yi da buɗaɗɗun idanuwanta. Mamakinsa ya bayyana ƙarara a cikin idanuwanta. Ba jimawa jirgin su ya sauka a Maiduguri. Motocin Askira Emirates har guda biyar, manya da ƙanana suka zo tafiya da su. Da fadawa da dogarai cikin uniform ɗinsu na masarautar. Da mota ɗaya suka yi amfani, kasancewar motar babba ce sosai ƙira 4MATIC, mai ɗauke da kujeru takwas, ba kujera ɗaya suka zauna ba. Sa'ada na daga kujerar baya, Yarima kuma na owner's side. A haka suka ɗauki hanya Askira. Ji take kamar ta yi fuffuke ta ganta a ɗakin mahaifiyarta. Har suka zo Askira bacci take, wanda a jirgi takura zama kusa da Yarima bai bata damar yi ba. Ana buɗe musu mota ta fito da azama bata jira fitowar Yarima ba, wanda tun shigo wasu Askira ta ga komai nasa ya canza. Sauƙin kan nan nasa da annurin fuskar sa ya tafi, ya juye ya rikide ya zama cikakken Yarima. Da gudu ta karasa unguwar Fulani Bilkisu, ko jakarta bata ɗauko ba sai biyo ta aka yi da ita. Da Zara ta fara yin tozali, suka rugo suka makalkale juna. Zara na tambaye ta me ta taho mata da shi daga Abuja. Sa'ada ta shafa fuskarta tana faɗin, "Komai ma sweetheart." Fulani ce ta fito daga shigifarta cikin wata iriyar kyakkyawar shiga ta alfarma. Ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon su da murmushi a fuskarta. Kamshinta ne sa Sa'ada ta lura da ita. Ta ajiye Zara ta kwasa da gudu ta rungume Fulani, sai kuma kawai ta fara hawaye. Fulani ta ce, "Yau nake ganin sakarci, me kuma aka yi na kuka? Ko suna miki wani abu ne?" Ta girgiza kai tana faɗin, "Babu komai, kukan farin cikin sake ganin ki nake yi, watanni 6 ba kwana 6 ba." Fulani ta ture ta daga jikinta, jin takun ana shigowa. Fanna ce ta taho ɗauke da abinci a makeken tire ta ajiye a dining. Tana murmushi ta ce da Fulani, "Allah ya taimake ki, yau tare na haɗa muku abinci da uwar ɗaki na, don Allah ku ci tare." Sa'ada ta sa dariya cikin jin daɗi tana kallon uwar tata. Fulani ta gimtse fuska ta ce, "Fanna, yaushe na koma abokiyar wasanki?" Fanna ta yi na rai da ido tana murmushi ta ce, "Allah ya ja da ranki, alfarma ce muke nema. Wata 6 cif ba mu ganki ba." Ba wanda ya gaya Fanna Sa'ada yar Fulani ce ta cikinta, amma ta daɗe da fahimtar hakan. Yadda aka yi ta sami yan ne kuma bata sani ba. Tana gama faɗin hakan ta juya ta fita. Sa'ada ta yi wata iriyar sufa ta tsane jikin Fulani, saura kaɗan ta da ita. Zara kuma sai dariya take musu. A haka suka ci abincin su uku cike da begen junansu. Tana gama ta yi wanka ta sauya kayan jikinta zuwa marasa nauyi. Ta ɗauko wayarta ta kira Sa'id. Yana ɗagawa ya ce, "Sa'adatu, ya kwana biyu kuma ya hutu? Ina fatan kina bita physiology textbook ɗin nan." Sa'ada ta ce, "Ni yanzu ma bana Abuja, ina garinmu, ka ƙyale ni in huta da wani karatu. Ina tare da uwata rabin raina." Sa'id ya murmushi ya ce, "Sai na zo Askira kawo gaisuwan neman iri." Sa'ada ta yi tsaki ta ce, "Allah ya sauke in yi saurayi da classmates ɗina. Wani ɗan yaro da kai. Ni ɗin nan da kake gani matan manya ce," in ji Fanna. Dariya sosai Sa'id ya ce da ita, "Me ya fi ka auri yaro sabon jini kamar kai? Ya sa ka dariya kai ma ka sa shi. In ya ga dama ya goya ki ta zagaye gida da ke." Sai ganin Fulani ta tsaye a kanta.
Ba ƙaramin firgita ta yi ba da yanayin da ta gani akan fuskarta. Da ya maza ta kashe waya ba tare da ta yi wa Sa'id sallama ba. Tana zazzare ido na rashin gaskiya. Ke da wa kuke waya? Fulani ta tambaya fuskar ta babu annuri. A tsorace ta ce, ɗan ajinmu ne kawai. Fulani ta juya bata ce komai ba, sai dai sosai ta so ta yi magana. Amma tana gudun kan tsananinta akan Sa'ade yayi yawa, ta zo kuma tana ɓoye mata sirrinta. Sai da ta kai bakin ƙofa sannan ta ce ta tafi wajen Askira kada ya neme ta.
Rami ne mai tsananin zurfi, wanda baya iya hango ƙarshensa saboda zurfinsa. Ya leƙa cikin ramin saboda ya jiyo kamar muryar Yarima yana kuka yana neman taimako. Bai ga ta inda ta bullo ba, sai kawai ganin ta yi a bakin ramin. Tana riƙe da igiya mai tsayi. Tana zuwa bakin ramin ta jefa masa igiyar ta ce, "Kama ka fito da izinin Ubangiji." Bai ga fuskarta ba saboda ta sunkuya ne a bakin ramin. Gashin kanta ya sako ya rufe mata fuskarta ga baki ɗaya. Sai da ta yi magana sannan ya shaida muryarta. Ba jimawa ya ga ta kama igiyar tana janyo wanda ke ciki, har ta fito da shi tsaf. Yana fitowa suka rungume juna suna hawaye. A lokacin ne ya samu damar ganin fuskokinsu gaba ɗaya. Sa'adatu ce da kuma ɗan lelansa Yarima Sagir. Kamar an warware masa baccin da ke kansa haka ya farka firgigit, misalin ƙarfe 2 na silisin dare. Lokaci ne da aka tabbatar mafarki yana iya zama gaske. To ko me wannan mafarkin yake nufi? Sa'adatu ce ta ceci Sagir? Ba dan babu kyau bayyana mafarki ga wani ba, da ya nemi limamin Askira ya gaya masa mafarkin da ya yi. Duk da haka a nasa hankalin, ya fahimci kamar wani hannunka mai sanda ne Ubangiji yake yi masa, wanda yake nufin akwai wani babban al'amari tsakanin Sagir da Sa'adatu, kamar yadda ya so hakan ta kasance a baya. Bai san sanda ya sa hannu ya soma tashin Fulani Bilkisu da ke bacci sadidan a gefensa ba. Ta tashi tana yamutsa fuska tana mutsitsike ido. Ya ce da ita, "Bilkisu, buɗe idonki ki dube ni." A yanayin da Askira mai magana cikin rauni ya sa dole ta watsake. "Lafiya Askirama, lafiya gatan mara gata, lafiya giwa Askira," ta faɗa cikin tausasa murya. Mai Askira ya kama hannayenta duka biyun ya riƙe cikin nasa. "Alfarma nake nema a wajenki irin wadda ban taɓa nema ba. Ki bani Sa'adatin aurawa Yarima a gobe." Fulani Bilkisu ta ji magana ne kamar sauka a rada a kunnenta. Kwakwalwarta ta kasa lissafa maganar yadda ya kamata saboda wani irin abu ne da bata taɓa tsammani ba a rayuwarta. Ba ta ƙin Yarima, dan jinsa take kamar ɗan da ya fito daga cikinta. To amma kuma neman matan da aka ce yana yi tun bai san kansa ba fa har girmansa. Har ita Sa'adatin ma ta shaida hakan da bakinta. Shin Sa'ada ta cancanci haɗa rayuwa da wayayyen mutum irin Yarima? Ina Sa'adanta, ina kishi da Aisha Sultana? Da haka Fulani ta rasa amsar da za ta baiwa mijinta mai Askira. Sai binsa kawai take yi da ido. A zatanta makuwa ta a cikin baccinta. Amma da ya girgiza kafaɗinta ya sake maimaitawa. Sai ta tabbatar wa kanta mai Askira yana nufin abin da yake faɗa ne. "Kin amince ko Bilkisu? Hankalina ba zai ƙara kwanciya ba ba tare da na tabbatar da sunna tsakanin Sagir da Sa'adatu ba. Jikina na bani ita ce za ta zama maganin dukkan matsalolinsa. Dan ban taɓa yin mafarkin da bai zama gaskiya ba." Nan ya kwashe labarin mafarkin da ya yi ya faɗa mata. Fulani Bilkisu ta rasa abin da za ta ce tsayin lokaci. A gefe ɗaya kuma tana tariyo tarin alkhairan Sarki Yusuf ga Sa'ade tun zuwanta Askira. Anya ba za ta manta da komai ta bi su da addu'a ta zama mai rama alkhairi da alkhairi? Ta limshe idanuwanta cikin na Askira wanda ke tabbatar masa da ta karɓi alfarmarsa. Ba ta da abin cewa ita da Sa'adatin duka abin ikonsa ne, sai abin da ya hukunta a gare su. Ko da ta koma ɗakin ta washe gari bata ce da Sa'adatu komai ba, cikin damuwa da zulumi kawai take. Saboda Askirama ya ce kafin su koma hutunan da suka zo sai da igiya aure a tsakaninsu. Sa'ada ta lura da wunin ranar ga baki ɗaya Fulani ta zama wata irin sukuku, ba ta in ba ta in. Abincin wannan wunin ma bata ci shi ba, gashi kuma ta ce ba azumi take yi ba. Ta lura tunda ta dawo daga tarakan mai gidanta take cikin wannan halin. To ko ita da mai Askirai ne suka samu saɓani? Sai dai hakan mawuyacin abu ne, dan bata taɓa ganin ma'aurata masu fahimtar juna kamar su ba. Sai ita ma ta shiga damuwa. Damuwar uwarka ai tana nufin taka damuwar. Damuwar Fulani shine bata san ta ina za ta fara yi wa Sa'ada zancen aure ba. Yarinyar ta yi kankanta da yawa, gashi bata san komai ba. Auren ma kuma wai da Yarima Sagir, wanda ta riga ta gama sanin sirrin shi da matarsa, ta kuma ɗauke su a matsayin marikanta. Sama da komai ma bata taɓa tunanin yi wa Sa'ada aure nan kusa ba. Ta so sai ta gama karatunta. To kana naka ne, Allah na nasa, kuma nasan shine gaskiya. Sa'ada sai zariya take tsakanin ɗakinta da na Fulani, duk ta shiga damuwa. Yawo take tsakanin ɗakunan tana jiran ko Fulani za ta kira ta ta ce mata ta zo ta ji damuwarta. Sai dai Fulani ko kallonta ta kasa yi. Ji take kamar ta yi mata ba daidai ba, ta kuma yi mata laifi da ta karɓa mata zancen aure ba da saninta ba. Ba jimawa jikinta ya ɗau ɗumi da ta tuno me ake yi a gidan Yarima Sagir, zina da shan giya. Ba ga matar ba, ba ga mijin ba, kowanne shegen kansa ne. Ta ɗauki yarinyar ta bata san komai ba ta kai musu. Matar ta sha giya ta rotsa mata kai, ko kuma mijin ya yo zina sai ya goga mata cuta. Amma kuma wane ne Yarima? Dan Askirama mafi soyuwa a gare shi. Askiraman da ya mai da Sa'adan mutum a lokacin da ita ta kasa karɓar ta. Wannan damuwa a take ta kwantar da Fulani Bilkisu, amma sai ta miƙe tana rangaji ta sa wa ƙofar ta mukulli, kada Sa'ada ko Fanna su zo su dame ta.
Ya Gumsu na tare da Askirama a washe gari, kasancewa ita ce da turaka. Ita ce za ta wuni a tare da shi yau da baya fita fada. Dan ranar Juma'a daga yada daga masallacin sallar Juma'a baya ƙara fita. Yana zama ne ya ribaci yammacin da ibada, musamman karatun Suratul Kahfi da Suratul Mulku, Yasin da Waqi'a, sannan ya karanta Suratul Nuh kafa 41 a kowane yammacin Juma'a. Tana haɗa masa shayi a cikin kofi ya dube ta da murmushi. Gumsun Askira, uwar gidan mai askira. Ina da wani kyakkyawan albishir ɗauke a bakin nan nawa. Ya Gumsu ta karkace ta gyara zama a kan lallausar da dumar da mai martaba yake zaune, sannan ta tattaro dukkan hankalinta da nutsuwarta ta bashi. A zatanta albishir zai mata na tafiya su wata ƙasar su huta, sai dai abin da mai askira ya faɗa bata taɓa jin abin da ya girgiza zuciyarta da rayuwarta ga baki ɗaya irinsa ba. Ya jirkita mata kwanyarta, ya gusar da annurin fuskarta nan take, ya maye shi da wani mummunan ɓacin rai wanda askira ko wani mahaluki ba su taɓa gani akan fuskarta ba. Kwanaki ukun nan masu zuwa zan ɗaura auren Yarima da Sa'adatu. Amma sai ta ga gara ta fara tambaye shi don ya tantance mata wace Sa'adatun yake nufi. Da haka ta haɗiye komai cikin lumana ta tambaye shi. Allah ya taimaki giwan askira, ko zan iya sanin wace ce Sa'adatun? Yarku Sa'adatu wacce yake riƙo a gidansa ta wajen Fulani Bilkisu. Ai bai ƙarasa ba sai ganin ya Gumsu ya tsaye a kansa. Idanuwanta a waje sai faman huci take. Yau da ba shine sarkin askira ba, da ba shine uban 'ya'yanta ba. Furfura ko wannan himilin rawanin nasa ba zai hana ta kwashe shi da mari ba. Idan wasa kuke, Allah ya taimake ku, ku bari. Ba na son irin wannan wasan. Cikin mamaki Askira ke kallanta, bakinsa a buɗe. Ya ɗauka wannan karan farin ciki za ta yi da zaɓin da ya yi wa Yarima, shi da take fushi da shi saboda ya auri mai jajayen kunnuwa mara addini. Ga wadda suka san asalinta, suka san addininta, suka ba ta tarbiyya cikin gidan, amma tana neman kawo masa zancen banza. Ni ne nake miki wasan? Za ki ga wasa kuwa ganin idonki. Miƙewa ya zai bar wajen, Yagunsa ta sha gabansa, idanuwanta kamar an gumbuɗa musu barkono. Allah ya taimake ka, ashe kuwa zaka bani takardar sakina. Kafin ranar da za a ɗaura wa ɗana aure da tsintacciyar magen da har yau ba mu san asalinta ba, da ita da ta fito daga hannun maƙiyata, don su haɗa kai su cuce ni su ga bayana ni da zuri'ata a gidan nan. Na tabbatar ita ta kitsa maka wannan sharrin, to insha Allahu akan ta zai ƙare. Ba dai Yarima ba, ba irin tsiya irin talauci ba, irin da babu cikakken asali, dan ni bai yadda ma baggara ne su ba, sun fi kama da bararren daji. Mai askari ya haɗiye tsananin ɓacin ransa bai nuna ba ko a fuskarsa. Babu wata mace da ta taɓa masa irin wannan tsaurin idon a rayuwarsa. Amma Gumsin Askira za ta ci albarka da yawa, albarkar 'ya'yanta, albarkar kasancewa ta uwar 'ya'yansa, albarkacin kasancewa ta uwa ga duk wani mahaluki da ke cikin askira. Kawai sai ya zagaye ta zai wuce. Bai taɓa sa'in sa da kowa ba, tsakaninsa da kowa da ke ƙarƙashinsa biyayya ne, ana so ko ba a so. Shi yasa ba ƙaramin yaƙi da zuciyarsa ba yau akan Yagumsu, saboda babu saki a tarihin masarautarsu, babu kuma ƙasƙanci ga uwar iyali. Ya Gumsu bata daddara ba ta sake janyo alkyabbarsa. Wallahi sai ka bani amsar inda kuka samo yarinyar nan. Ba tun yau ba na san wata rana sai ta zame min jidali. Na san sai an ƙaƙaba wa 'ya'yana, yadda na ga uwarta ta ci buri a kanta. Dama dalilin kawo ta gidan nan kenan don ta samu ta aure ɗan sarki, kamar yadda ita ma ta samu tsuntsu daga sama gashashe. To ai ba ni kaɗai na haifin maza ba. Da haka idan har ina da haƙƙi akan Yarima na haihuwa da kuma shayarwa, to ban yadda ba kuma ban amince ba. Mai askira ya murmushi ya ce, sai ka ce ɗan naki wani ɗan arziki ne da ke ta famun da haƙarƙari a kansa, wai ke mai ɗa. Ɗan da tun yana ɗan ƙaramin sa ya san daɗin zina. Girma da aure da martaba gidansa bata taɓa sawa ya daina ya kama kansa ba. Zan rufa masa asiri da 'yar mutunci don na taimaka masa ya kintsu, shine kike wannan zubar da kimar. Gumsu, ina jiye miki ranar jin kunyarki. Ranar da duniya za ta san ɗan da kike tunƙaho da shi har yanzu bai daina zina ba. Matarsa na shan giya. Rayuwa suke kamar ta dabbobi. Daga shi har ita musuluncin nasu duka ba maraba. Gara ita nata babu tushe. Amma wanda bai ji tsoron Allah kuma girman aure ya sa ya daina yin zina ba, ai ba abin ai tutiya da shi ba ne a matsayin ɗa. A da na sa kwanaki 3 auren Yarimar Sa'adatu dan in samu in yi gayyata, to na fasa yanzu. Ni da Waziri za mu ɗaura auren a yau Juma'a bayan an sako daga masallaci, dan in nuna miki ni nake da iko da ku daga ke haɗin naki. Gara ke na baki haƙƙin uwa na sanan miki, shi kuwa sai dai ya ji labari. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice. Fada da bai ya fita ba yau nan ya nufa. Waziri sai gani ya mai martaba yana shigowa fada ransa a ɓace. Shi kaɗai yake iya gane fashin mai askira. Kyawun fuskarsa da kamalarsa kan ɓoye fushinsa a yawan lokuta. Yana zama fadawa suka kira di suka ba su guri. Don sun lura ya shigo fada ne kawai saboda wazirinsa Ibrahim. Ka faɗa wa duk wasu mahukunta akwai ɗaurin auren Yarima bayan sakowa daga masallaci yau. Waziri ya kabbara a fili, dan ya daɗe yana jiran ranar da Askirama zai zo masa da zancen ƙarin auren Yarima. Yana da wasu daga cikin labaran halin da rayuwar auren Yariman take ciki daga bakin Awaisu. Hatta zancen cire mahaifa da Aisha Sultana ta yi labari ya same shi. Bai gaya wa mai askira ba ne, dan ya san idan rashin jikoki ya ishe shi da kanshi zai magantu. Amma Allah ya taimake ka, baka ganin gara a haɗa masa mata uku a wanke su rana ɗaya a kai masa? Hakan taimako ne babba a gare shi, a bisa nazarina na halin da yake ciki.
Kamar guda ɗaya ta masa kaɗan. Askira mai murmushi ya dubi Waziri Ibrahim. Wannan ɗaya ce tamkar da goma, kuma ita ce maganin matsalolin Yarima insha Allahu. Tun farko ita na so ya aura, ya kawo min zancen waccan baturiyar. Idan har ta fito daga cikin Bilkisu, ina tabbatar maka kamar Bilkisu ce. Da a ce Bilkisu na fara aure a rayuwata, to babu macen da zan ƙara aure. Waziri Ibrahim bai san sanda ya dariya ba. Yau Askirama ya saki layi saboda soyayya Fulani Bilkisu. Ya manta ko da wa yake magana. A take ya ɗau waya ya fara aiwatar da umarnin sarki. Kafin ƙarfe 2 na rana, duk wani wanda ya kwana ya tashi a garin Askira, mace ko namiji, ya samu gayyatar ɗaurin auren Yarima Sagir da Sa'adatu, banda Sa'adan da uwarta da suke can kula a ɗaki, kowace kuma a ɗakin zuciyarta babu daɗi. Ita Sa'adan halin da ta ga Fulani na ciki ne ya hana ta kwanciyar hankali. Tun jiya ta shige ɗaki ta rufe kanta bata ƙara fitowa ba. Sannan daga ita Hafana da Zara ta ce bata buƙatar ganin kowa. Abinci ma ta ce bata buƙata. Tana da cake da fruit a fridge ɗinta. Duk tunanin Sa'ada ya fi bata matsala suka samu tsakaninta da Askirama. Wajajen ƙarfe 1 Fanna ta shigo ta samu Sa'ada da ke kwance a gadonta tun safe. Waya take da Sa'id, yana gaya mata yadda garin Abuja ya masa babu daɗi saboda rashin ta. Maimakon ta yi dariya ta bashi amsa cikin raha kamar yadda suka saba, sai ta ce da shi, Sa'id, ina cikin damuwa. Mamana ta shige ɗaki ta kulle tun jiya. Ta ce kada wani daga cikin mu ya je inda take. Sa'id ya ce, manya kan yi irin wannan lokutan da suke so su keɓe don su yi wani tunani ko neman mafita kan wani muhimmin al'amari da ya shafe su. So kake damu tun da kin san lafiyar ta kalau. Ita da kanta in ta samu sauƙin al'amuranta za ta neme ku. Fanna da ta shigo ta ce da ita, ranki ya daɗe. Sa'ada ta cire wayar daga kunnenta ta dubi Fanna. Fanna ta ce, lokacin sallah yayi, ga kuma abincinki. Sa'ada ta yamutsa fuska ta ce, mai da abincin nan. Me yasa ba za ki ci ba? Cewar Fanna. Uwa ta ƙi ci, ‘yar matan safe ta ƙi cin komai, duk sun sa ta a damuwa. Lokacin ya daidai da bugawar daƙiƙar agogon ƙarfe 2:30 na rana. Ya kuma tafi da bugun zuciyarsa Sa'ada ba tare da ta sani ba. Ta zama ƙarƙashin igiyoyin Yarima Sagir har guda uku. An ɗaura auren Yarima Sagir Yusuf Askira da Sa'adatu Hashim Askira akan sadaki lakadan ba ajalan ba. Abin da Fanna ta ji kenan da ta sako kafarta a kicin don dawo da kayan abincin da Sa'ada ta ƙi ci. Amma bata yi da tasu Sa'adan ba ce, don wani abu makamancin wannan bai taɓa zuwa mata a rai ba. Yarima mijin Baturiya wace ce za ta yi gigin shiga gidansa? Ai sai mai tsautsayi. Matar da aka ce har kwalba take ɗagawa. Da haka ta tausaya wa koma wace ce wannan Sa'adatun da aka aura wa Yarima. Dan daula za ta sha daula, za kuma ta shige ta. Amma tabbas za ta haɗu daga manta. Abin da Fanna take faɗa a ranta kenan, tana ci gaba da ayyukanta a kicin ɗin. Yarima yana ɗakin Awaisu na gidan Waziri a wannan lokacin. Shi ma Awaisun ya zo sakamakon kiran gaggawan da Waziri ya yi masa. Ya kuma gaya masa ko me kenan. Amma ya ce kada ya bari Yarima ya sani har sai an gama ɗaurin auren. Mai martaba zai gaya masa da kansa. Awaisu kamar zai suma dan daɗi da farin ciki. Jin wadda aka zaɓa wa Yarima. Akwai lokutan da zai iya tunawa Yariman ya taɓa yi masa maganar Sa'ade. Ya ce ta iya girki, sannan ga ta da hankali. Daga wannan bai ƙara ce masa komai a kanta ba. Ya tabbata ko da baya son ta, to zai karɓe ta tunda har yana yabanta. Sannan uwarta mutuniyarsa ce. Ba zai faɗa mata ƙasa ido ya ce baya son yadda ta fito daga hannunta ba. Yarinya kawai yake tausayawa zama da Sultana, amma zai nemi Yarima ya raba musu gida don a zauna lafiya. Shi dai Yarima ya ga Awaisu sai shiri yake cikin farasar da Excelsior. Yana yi yana bin waƙa a rediyo da alama yana cikin nishaɗi. Jiyowa yana ɓalla maɓallar rigar sai ya ce da Yarima, Asiya tana jira na a cikin gida, don haka na sallame ka. Kuma ina da ɗaurin aure a fada idan na gama da ita. Yarima ya kulu da wannan kora da Awaisu ya yi masa, ya ce da shi, ni kake kora? Ɗaurin auren waye? Allah ya taimaki Yarima, wane ni in kore ku? Amma dan Allah ka ƙara gaba ko in ban mukullin ɗakin, in ya so in ka gama hirar ka rufe. Ina da ɗaurin aure muhimmi. Daga haka ya sa hularsa da takalmi ya fesa turare. Ya dubi Yarima yana murmushin ganin kallon takaicin da yake masa. Dariya ya yi a ransa kuma ya ce, ka kuma zama namiji malam. A da muna maza ne tunda mai jan kunne kake aure. Yanzu ne zaka san kayi aure da matan usuli da suka amsa sunansu mata. Ya fice washi ya bashi kwance akan gadon baki sake. Yana mamakin Awaisu ne wai yayi masa wannan wulakancin. Ɗaurin auren da zai je ya fi shi shi Sagir muhimmanci.
Masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.